Gautan faɗa da hujja, ba gautan faɗa da makami ba.
A yayin da rikicin kunshin sunayen 'yan kwamitin yaƙin neman zaɓen takarar shugaban ƙasa ke ci gaba da raba kan jagorori da mabiya, jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya ta yi kira ga naɗaɗɗun gwamnatin shugaba Buhari da cewa su gaggauta ajiye mukamansu muddin dai ba za su iya mara baya ga takarar Bola Ahmed Tinubu ba. Tsohon ministan matasa da wasanni na tarayyar Najeriya Solomon Dalung ya ce tun daga lokacin da aka ɗaure wa ƙarya gindi wajen dasa shugabancin gwamna Mai Mala Buni ga 'yan jam'iyyar APC aka bar kari tun tubani, kuma nasarar zaɓe sai dai APC ta ji ana yi tun da dai ta saki layin adalci. Ɗan takarar shugabancin ƙasar nan na jam'iyyar NNPP, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya ce daga ganin cincirin dan jama'ar da suka taru lokacin gangamin buɗe ofishin yaƙin neman zaɓensa a Kano, ya nuna cewa lallai mutanen ƙasa suna da ƙishirwa tare da mararin shugabancin adalci. Duka dai a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq dan uwa Rano ke muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya, kamar yadda sashe na 39 na tsarin mulkin ƙasar nan ya bada dama. Da alama har yanzu tsugunne bata kare ba dangane da rikicin cikin gida da ke daman jam'iyyar APC mai mulki tun bayan kammala zaɓen fidda gwanin ɗan takarar shugabancin ƙasa da kuma yadda ya ɗauki wanda zai yi masa mataimaki zuwa kan fitar da kunshin sunayen da ke cikin jadawalin 'yan kwamitin yaƙin neman zaɓensa, wanda kowanne cikin waɗannan gaɓoɓi babu inda ba a gamu da masu tutsu ba sakamakon yadda suke zargin ana yi musu 'yar burin-burin ko kuma ture kaza kwashe kwai, a yayin da wasu su ma ke cewa salo ake zuwa musu da shi irin na bawa mai kaza kai, don haka suke cewa da sake. A wannan kadami dai abin da ya fi damun jam'iyyar ta APC shine yadda za ta kawo ƙarshen rikicin tsara sunayen 'yan kwamitin yaƙin neman zaɓe, wanda aka samu saɓanin ra'ayi tsakanin abin da shi Jagaban yake so da kuma abin da gwamnoni da fadar shugaban ƙasa kanta ta ce tana so na daga waɗannan sunaye. Lamarin da ke gwada cewar har yanzu da saurar na akaba shine yadda muka ji jam'iyyar ta fitar da sanarwar manema labarai tana jan hankalin dukkanin naɗaɗɗun da suke cikin kunshin gwamnatin shugaba Buhari da cewa a hirɗinsu da ɗaukar salon yakar Tinubu ko cin dunduniyar tafiyarsa ta takarar shugabancin ƙasa, ga dukkanin masu son sai sun yaƙe shi ko kuma yaƙar jam'iyyar saboda rashin gamsuwa da wasu abubuwa da suka faru, ya kyautu su gaggauta sauka daga mukamansu. Cikin sanarwar mai ɗauke da sa hannun mataimakin sakataren yaɗa labaran jam'iyyar Murtala Ajaka, jam'iyyar ta yi kira ga shugaban ƙasa ya yi wa dukkanin mukarraban gwamnatin saka shaidi da babbar murya kan yadda suke yi wa takarar Tinubu bita da kulli, domin hakan ya saba da ɗaukar amanar jam'iyya bisa ga kafaɗun waɗanda suka yi amanna da zama sahihan 'ya'yanta. Wannan kashedi na jam'iyyar dai ya biyo bayan yadda wasu daga cikin ministocin shugaba Buhari suke yi wa tafiyar Tinubu shagube, cikin su kuwa har da amsar da ministan kwadago da ayyukan yi Chris Ngige ya bayar a wata tattaunawa da aka yi da shi a kafar Channels Talabijin cikin shirin Politics Today, cewar shi fa a yanzu baya cikin lamarin siyasa ka'in da na'in tunda yana fuskantar ayyukan ƙasa, a don haka idan lokaci ya yi ƙuri'arsa ce za ta ba da amsa, wanda lafazin nasa ya biyo bayan tambayar da aka yi masa ne cewa wa zai goyi baya ne tsakanin ɗan takarar jam'iyyarsa da kuma Peter Obi na Labour Party. Da alama dai ta inda bakin ya karkata ta nan yau zai zuba, watakil daga irin wannan amsa ta bayyana a gare su cewa lallai akwai matsala dangane da samun goyon bayan wasu daga cikin makarraban gwamnatin ta Buhari, shi yasa tun ba a je ko ina ba suka ga gara a yi wa tufkar hanci. To amma Bahaushe na cewa ran gini wai ran zane, ma'ana kowace matsala akwai tushenta. A wajen tsofaffin 'ya'yan jam'iyyar dai kuma hadiman gwamnatin ta Buhari irin su Solomon Dalung, wato tsohon ministan matasa da wasanni, baya ga sauran matsalolin mulki da kasa warware matsalolin jama'ar ƙasa daga lokacin da aka kakaba wa 'ya'yan jam'iyyar gwamnan Yobe Mai Mala Buni a matsayin shugabansu ta hanyar karya dokar jam'iyya. Daga nan aka rasa ruhin adalci wanda zai sanyaya zuciyar kowane ɗan jam'iyya, kuma tun da Bahaushe ya ce alhaki kwikwiyo, wannan matsala ita za ta riƙa bibiyar su har zuwa faɗuwa zaɓe.
Domin tsarin mulki ya ce ba zai yiwu mutum mai riƙe da cikakken iko ya riƙe wani matsayi mai cikakken iko ba. Babu zagin da ba yi min ba, har ma waɗansu wanda su masu son Buhari da yamma suna ta zagi.
Ba da daddare ba.
Mu gansu da safe ba, mu gansu rana ba. Na ce musu to wannan abin da kuka yi, in dai ni Solomon Dalung ba gaskiya na gaya muku ba, da ikon Allah za ku ga sakamako. Aka zo Mai Mala wanda aka nada shi ya wata 6 sai shekara 2. A cikin shekara 2 nan, in wa'adin ya kare, sai je tara yan jarida, ya zo ya shiga fadan shugaban kasa. Ana kallon shi, in ya shiga sai ya fita, sai ya ce an kare mini wa'adi. Har aka yi shekara 2 yana wajen. Ya zo ya rushe jam'iyyar, ya ce wa mu sake mu koma mu shiga jam'iyyar kamar shigan soja. Mu ba wanda muka kafa na jam'iyyar. Mai Malawa ya rushe, na koma kawai na sake shiga APC. Ya zo ashe yana shiri. Sai na ga musu yan majalisar tarayya da su Lawan nan, na ga musu na ce mutumin nan fa yana ƙoƙari ne zai haɗa kai da gwamnoni ya kore ainihin yan jam'iyya cikin wannan jam'iyya. Suka ce Solomon Dalung ka soma. Na ce to ni kullun na ga muku gaskiya sai ku ce na soma. An waye gari yanzu aka zo Mai Mala ya kore kowa, su yan majalisar tarayyan wanda suna ce wai ni ina maganan banza, an karɓa tika da hannunsu duka. Yanzu sun gudu sun bar jami'an, wurin su suna Alliance, wurin su sun zo SDP, wurin su jami'a. Shi Lawan karan kai shiga majalisa yanzu ma bai da takara. Saboda haka duk yan majalisa ma da suka bar jam'iyyan na yaba musu.
Ai an ce ruwa ne ya kare wa ɗan kada.
A'a.
Me abin yaba musu kuma?
Babu, ai wannan ruwan bai bushe ba dan kada ya kuma gefe. Shugaban majalisa yanzu ruwa ya bushe ya bar dan kadan, ana taɓa mashi ba da hannu ba motsi.
Mr. Solomon Dalung kenan, tsohon ministan matasa da wasanni na tarayyar Najeriya kuma sabon ɗan jam'iyyar SDP. Tunanin samun mafita da kafa sabuwar gwamnati ana iya cewa motsi ne wanda ya fi ƙarfi a zukatan mabiya jam'iyyar PDP. Gabar da a yau ɗan takararsu na shugabancin ƙasa Atiku Abubakar Wazirin Adamawa ya ƙaddamar da fara yaƙin neman zaɓensa a birnin Uyon jihar Akwa Ibom. Rahotanni sun ce cincirindan jama'ar da suka hallara a wajen wannan taro 'yar manuniya ce da ke cewa lallai sabon shugaba yana nan zuwa daga tsagen hamayya ko da ba jam'iyyar PDP ba, wanda ko da muka tuntuɓi babban mataimaki na musamman ga Atikun a kafafen yaɗa labarai Abdulrashid Shehu Uba Sharaɗa ya fayyace mana yadda guguwar ta fara kaɗawa da ɗumbin mabukata shakar iskar 'yanci.
Magoya baya ne da masoya suka taru na jam'iyyar PDP domin fara gangamin yaƙin neman zaɓen shekara ta 2023 kamar yadda aka tsara, kuma kamar yadda jam'iyyar PDP ta alkawari cewa jam'iyya ce da ta shirya domin wato ceto Najeriya daga halin da take ciki na koma baya, na matsalolin rashin tsaro, na taɓarɓarewar tattalin arziki da rarrabuwar kawunan 'yan Najeriya. An fara wannan taro kuma an kaddamar da gangamin wannan yaƙin neman zaɓe bisa jagorancin ɗan takarar shugaban ƙasa, girma Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar. 'Yan Najeriya sun nuna, musamman al'ummar jihar Akwa Ibom, fito kwansu da kwarkwatarsu domin tare da nuna goyon bayan su. An yi jawabai daban-daban, kansa mai girma gwamna mai masaukin baki Udom Emmanuel kenan, da kuma shugaban jam'iyya ya ce ayu kan shi dan takarar shugaban kasa mai girma Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar, da aka mai da hankali wajen tabbatar da haɗin kan Najeriya tare da shawo kan matsalolin da suka addabi wannan ƙasa.
Abdulrashid Shehu Uba Sharaɗa kenan, mataimaki na musamman ga ɗan takarar shugabancin ƙasar nan a ƙarƙashin tutar jam'iyyar PDP 2023, wato Atiku Abubakar Wazirin Adamawa. Sai dai kuma ana iya cewa lissafin akwai kamanceceniya da juna tsakanin motsin jam'iyyar ta PDP da kuma jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmari. Lokacin da shi ma ɗan takarar shugabancin ƙasar ƙarƙashin wannan jam'iyya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya buɗe ofishin yaƙin neman zaɓensa a jihar Kano. A cewar masu tsinkaye kan lamuran siyasa, taro ne dai da ya shiga kundin tarihi wanda kuma za a daɗe ana labarinsa bisa la'akari da irin yawan jama'ar da aka tara, waɗanda ganin cincirin dan su kaɗai ya girgiza tunanin shi kansa Kwankwaso, yana cewa tabbas yanzu ya gamsu cewa al'ummar ƙasa na da ƙishirwar mulkin adalci, wanda kuma wannan mafarki yana dab da tabbata gaskiya, tunda an ce yawan mutane shine kasuwa ba tare rumfuna ba.
Ina matasa, matasa, albishirinku, a shekara ta 2023 in Allah ya kai mu za mu shigo da tsari na musamman a jihar Kano da Najeriya. In Allah ya yarda, duk wani yaro wanda ya gama sakandare sai ya samu tafiya manya-manyan makarantu a Najeriya da ƙasashen duniya. Wanda suka gama, in Allah ya yarda sai sun samu aikin yi a jihar Kano da Najeriya. Kuma matasa.
Muna so mu tabbatar muku da cewar ranar zaɓe ku tsaya ku jajirce ku yi abin da ya dace. Abin da ya dace shine ku tabbatar da kun zaɓi jam'iyyar AAP.
Ɗan takarar shugabancin ƙasa na jam'iyyar NNPP, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso kenan a yayin buɗe ofishin yaƙin neman zaɓensa a jihar Kano. An daɗe dai ana hasashen cewa muddin mutanen Arewa suna son su kai labari a batu na ɗorewar mulki gare su, to dole fa sai an haɗa kai ta fuskar ƙawance tsakanin Atiku da Kwankwaso, wanda kuma wannan batu ya daɗe yana jijjiga duniyar siyasa, musamman ma tsakanin magoya bayan gidajen siyasar biyu, ɗauke da furucin da ke haska cewa ba lallai haɗin yayi daɗi ba. Ranar biyan buƙata dai rai ba a bakin komai yake ba, in ji kuda, kuma in dai kwalliya za ta biya kuɗin sabulu, wai durƙusawa wada aka ce ba gajiyawa ba ne. Shin irin wannan tunani akwai shi cikin zukatan manyan 'ya'yan jam'iyyar ta APC kuma 'yan Arewa? Alhaji Babangida Lamido yana da abin faɗi a wannan ƙadami.
Magana ta zahiri ɗaya ce, yau har in yammacin ƙasar nan za su ware mutum ɗaya su yi mishi kamfen, ba wani ɗan uwansu da ya fito ya ce yana so, kowa sai Peter Obi. Yarbawa su tsaya a kan mutum ɗaya su ce Bola Tinubu. Mu kuma nan arewa, saboda rashin kishi da rashin sanin madogara da irin rashin tawali'u tsakanin mu da kowane mai irin bi, waza musulmi ne kai ko kirista, in dai kai ɗan arewa ne, a ce ka san kanka a arewa, koma bayan da aka yi mana, ba a ga irin gashin kuma da kare tattalin arewa da ɗan arewa irin yadda Obasanjo ya ba, wanda yake manyanmu suka samu a gaba sai mun irin su Babangida suka ce sai mun yi Obasanjo. Yau ga irin abin da ya samu arewacin ƙasar nan a doron duniya, mu ne koma baya. Don haka mu sake tunani ko mu tsaya yar tinki, me za a yi mana ba kara zuba ba. Wannan shi ne abin da ɗan arewa ya kamata ya yi, ya san abin da ke kuma a tsaya da murya ɗaya. Ni ɗan APC ne, ba fatin da ya fi min APC a Kano zan yi gawuna, amma a cikin harkar shugabancin ƙasa sai mun yi da gaske.
Alhaji Babangida Lamido kenan, jigon siyasa a jihar Kano. Sai dai yadda alƙiblar siyasar ta fara karkata ga masu ɗimbin jama'a ya ƙara wa mabiyansu karsashi da kyakkyawan zato na samun nasara idan lokacin zaɓen ya zo, wanda Hussaini Ahmad Ismail yake ganin cewa ribar da suka samu dalilin Kwankwaso a cikin siyasa babu yadda za a yi su juya wa buƙatarsa baya.
Ba za mu ƙi Injiniya Rabiu Kwankwaso da ya yi mana jami'o'in Northwest da Wudil mu zaɓi wani ba. Ba za mu ƙi Kwankwaso da ya yi mana SAS guda 44 don haɓaka ilimin addini mu zaɓi wani ba. Ba za mu ƙi Kwankwaso da ya yi mana technical school guda 44 don haɓaka ilimin kimiyya da fasaha mu zaɓi wani ba. Ba za mu ƙi Kwankwaso da ya tura mata 100 su koyi ilimin gynecology don tsarkake duba lafiyar mata mu zaɓi wani ba.
Mais ko kuka san wannan, su mabiya gwamnati ko jam'iyyar APC suna ganin su ma sun taka rawa, sun yi wa al'umma abin da ya kamata a sake zaɓen su.
Tabbas sun taka rawar gani gurin canja rayuwar al'umma daga sauƙi zuwa wahala. Komai na rayuwa ya tsawwala. Sai aka ga mutane jiya dubbai sun fito, ba kuɗi aka ba su ba, amma sun zo don su nuna goyon bayan su da jagora.
Wai taron naku ya tara wasu jama'a da yawa ne?
Tabbas na san kun tura wakilai sun gani kuma za su gaya muku ya taron yayi.
Ma wannan kana ganin sai ya isa hujja al'umma su fito su zaɓi jam'iyyar NNPP?
In dai mutum yana so a fita daga wannan halin da yake ciki, to muna ganin a zaɓi Injiniya Rabiu Kwankwaso shine zai kawo canji da yadda Allah, kuma a zaɓen masa 'yan majalisar tarayya nagartattu irin su Injiniya Sagir Koki, wanda yake tallafa al'umma tun daga ɓangaren makarantun Islamiyya da na Alkur'ani da ɓangaren karatun boko. Haka ɓangaren lafiya yana tallafawa mutane marasa ƙarfi gurin ba su kuɗin magani. Kwanan nan ya biya wata baiwa Allah naira 160,000 kuɗin aiki da aka yi mata a asibiti.
Matashi Husaini Ahmad Ismail kenan, lakabin ɗan Usaini. Shi ma Rabi'u Basardaune, ɗan jam'iyyar PDP, ya shigo yana bayyana jin daɗi da irin motsin da suka ga jam'iyyarsu ta fara yi, inda yake ganin cewa lokaci kurum suke wa tanadi na samun nasara.
A yau Litinin jam'iyyar mu ta PDP ta fara kamfen daga Akwa Ibom da kafar dama. Wannan ta sa coordinatocin Baba Atiku na kowace jiha suka tashi tsaye, suka zage dantse don ganin jam'iyyar PDP ta samu nasara a zaɓen 2023. Mu a nan Kano akwai Ibrahim Al'amin Litin, shine coordinator Baba Atiku na jihar Kano. Ce mu gaya wa duk wani ɗan siyasa wanda yake da mutunci da kima idan mutane kuma yake iya taimakon jama'a, Ibrahim Al'amin Little yana buƙatar sa a jam'iyyar PDP, domin jam'iyyar PDP da take taimakon al'umma. Shahararrun mutanen da suka kware wajen iya taimakawa jama'a, wajen tara jama'a, irin su Honorable M Nasir Ja'oji, jam'iyyar PDP tana buƙatar su. Waccan jam'iyyar da ba ta taimakon kowa ta kira su cikin jam'iyyar ta. Ina so in tabbatar wa da Honorable M Nasir Ja'oji cewa ka rabu da wancan tsarin, lokaci bai kure ba, ka dawo cikin jam'iyyar PDP. Ibrahim Al'amin ya
Mataye a Ce da kai da sauran wa'anda 'yan cikin gidanku na 'ya'yan jam'iyyar PDP kuma da hankali kalan irin kalubalen da yake gaban ku na babban zaɓe da yake tunkaro ku.
Idan kika yi zawarcin Honorable M Nasir Ja'oji, tamkar kin yi zawarcin mutum 100,000 ne. Ba inda kujerarsa ta dace da mutunci da kima da martaban mutanensa irin jam'iyyar PDP. A nan ake taimakon jama'a. Duk inda ga ana zabarin mutum, to ina tabbatar miki da cewa mutum ne ingantacce sa irin Honorable M Nasir Ja'oji. Jam'iyyar PDP ita ce jam'iyyar ta dace da kai. A nan zaka samu dama ka taimaki kanka, ka taimaki al'ummar ƙaramar hukumar ka.
Matashi Rabi'u Basardaune ɗan jam'iyyar PDP a jihar Kano. Sai dai kuma jam'iyyar NNPP tana cikin waɗanda suka samu ƙaruwar magoya baya a kwanakin nan, domin a yankin ƙaramar hukumar Bunkure an yi wani gangami na karɓar masu sauyin sheƙa daga APC zuwa NNPP a Juma'ar da ta gabata kenan, har ma Honorable Isa Musa Kumurya ke cewa mai maɗi shine katallar zaƙi, shi yasa mai zuma yana gida aka neme shi.
Alhamdulillah, na ga da su babba Honorable Inusa, waɗanda duk suka dawo wannan tafiya tamu, wanda suke jam'iyyar APC suka ce yau suna jam'iyyar NNPP. Ba su kadai ba a cikin wannan babbar mazaɓa, ga yaran mu mataka toyi wanda suka ce yau su ma sun bar waccan jam'iyyar APC sun dawo jam'iyyar mu ta NNPP. Ganin ayyuka da abubuwa na alkhairi da ake tafa da shi a cikin wannan jam'iyya tamu mai albarka, suka ga cewa lallai su sun dawo wannan tafiya tamu 100%. Kuma nuna ƙara godiya a gare su da suka to wannan tafiya tamu, wanda za mu haɗu ƙarfi da ƙarfe mu kai ga nasara a wannan tafiya tamu daga sama har ƙasa. Kuma muna kira haɗa kai a yi iyayi a kowace mazaɓa a ƙaramar hukumar mu ta Bunkure domin mu ga zaɓenmu ya tabbata a wannan ƙaramar hukuma.
Honorable Isa Musa Kumuriya, jigo a kwamitin yaƙin neman zaɓen Turakin Rano cikin jam'iyyar NNPP. Kafin mu ɗora da batutuwan siyasar Kanan, bari mu leƙa jihar Jigawa domin jin nasu motsin, inda Saifullahi Ismail Kazaure ya leƙo yana fayyace nagartar ɗan takarar gwamnan jihar a jam'iyyar APC, wato Malam Umar Namadi Ɗanmodi, inda ya ce muddin Ɗanmodin ya samu dama zai ba wa mara kunya.
Daga shigarsa harkar siyasa zuwa yanzu ba zan iya faɗa miki adadin mutanen da ya taimaka ba, amma ina ƙara kira ne ban murya cewa al'ummar jihar Jigawa za su yi alfahari idan suka zaɓe shi ya zama zaɓaɓɓen gwamna a jihar Jigawa, da shi da sanatocinsa guda uku da 'yan majalisun tarayya da na jiha gaba ɗaya, musamman a yanki na, wato ƙaramar hukumar Kazaure, da kuma sanatorial ɗinmu akwai Wali, akwai Zanna da sauransu. Insha Allahu dukkansu muna fatan za su cimma gaci kuma za su kai ga babban matsayin da duka kowane matashi sai ya alfahari, zai gane menene demokradiyya ma, bai ma san me ake yi ba sai yanzu zai gane. Ina kuma ƙara jan hankali ga mata, zawarawa da sauran al'umma gaba ɗaya da su ƙara mara masa baya. Malam Umar Namadi dan ganin ya cimma burikansa da ya sanyo gaba, yana so ya mai da jihar Jigawa fiye da Abuja ma.
Ba wai ga Saifullahi Ismail Kazaure kaɗai ba, shi ma Sagir Salisu Gamman yana ganin cewa ya kyautu jama'a su fahimci nagartar dukkanin 'yan takararsu na majalisar tarayya a jam'iyyar APC, musamman ma dai Architect Muhammad Muktar Zannan Kazaure da ke neman kujerar majalisar tarayya a yankinsu.
Wannan bawan Allah dan takara ne wanda zai wakilce mu a majalisar tarayya insha Allah. Akwai abubuwan alkhairi a tattare da shi. Na farko, ya kafa mana gidauniya ta taimako, wato MM Foundation. Shine mutum na farko a garin Kazaure, mahaifar shi kenan, wanda ya fara kafa wannan ƙungiya ta taimako na ƙananun masu ƙaramin ƙarfi da marayu da kuma mabukata. Sannan ya ɗauki nauyin akalla marayu 50, cinsu da shansu da tufafinsu da lafiyarsu da karatunsu. Da kasan babu wata jam'iyya an ba APC ba a jihar Jigawa. Kamar mai girma Zannan Kazaure, duk shekara yana ƙoƙarin yanka shanuwai akalla guda 500 domin taimakawa masu ƙaramin ƙarfi wanda ba su samu damar yin layya ba da babbar sallah kenan. Sannan yanzu haka ya kawo mana danja, wato danja trafficator a garin Kazaure, wanda kaf Jigawa ita ce ƙaramar hukuma ta farko da aka fara kawo mata wannan.
Matashi Sagir Salisu Gamban kenan, ɗan siyasa a jihar Jigawa. Da wannan kuma sai mu dawo jihar Kano, gidan siyasar Sardauna Malam Ibrahim Shekarau, inda sarkin yaƙin sa Kabiru BBC Dala yake yin jawabi ga mutanen Kano kan nagartar gwanayensa a lokacin ziyarar masoya Sardaunan na karamar hukumar Tarauni.
Babban saƙon jagoranmu shine ga ɗan takararmu na shugaban ƙasa kuma shugaban ƙasa mai jiran gado da izinin Allah, Alhaji Atiku Abubakar, wazirin raya ƙasar Nufe. 'Yan Tarauni, mune muku godiya bisa aƙida da jajircewa ƙarƙashin jagorancin babban likitanmu Honorable Dr. Usman Abdullahi Mujaddadi. Mune muku godiya bisa tiritiri da yake da al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni. Kuma muna so mu gaya muku, a ƙaramar hukumar Tarauni muna da ɗan takarar majalisar tarayya, wato Honorable Adamu Aliyu Umar, wanda kowa ya sani matashi ne mai karsashi wanda yake so ya samu dama ya taimaki al'ummar karamar hukumar Tarauni. Jam'iyyar PDP ta tsaye da nagartattun 'yan takarkaru, kuma da izinin Allah za su ci zaɓe. A majalisar jiha muna da Umar Hashim Sani, wanda ake kira da Obama. Kowa ya sani tun ne mai kyautatawa al'umma.
Kabiru BBC Dala kenan, shugaban gamayyar kungiyoyi na sanatan Kano ta Tsakiya Malam Ibrahim Shekarau. Da yake batun ya shafi karamar hukumar Tarauni ne, bari mu ji kalaman ciyaman Muhammad Garba Taraunin a lokacin da jirgin tallafin Honorable Muktar Umar Yarima, wato ɗan takarar majalisar tarayyar jam'iyyar NNPP a yankin, ya sauka a mazaɓar Tarauni domin ci gaba da aikin duba marasa lafiya da ba su magani kyauta.
A madadin al'ummar mazaɓar Taron, mazanmu da matanmu, yara da manya, mai maka godiya saboda wannan tsari da ka ƙirƙiro ka fito da shi don taimakawa marasa lafiya. Ba don komai ba, yanayin rayuwa da yanzu muka tsinci kanmu a ciki, abubuwa sun yi wahala, ba kuɗi a hannun mutane, kuma Allah ya jarrabu ƙasarmu, musamman mu nan jihar Kano, da ibtila'in ambaliyar ruwa da cututtuka iri-iri wanda a baya babu su, yau kuma ga mun wayar gari sun baibaye mu. Sabili da haka, yadda ka taimaka da magungunan nan da likitocin da suka taimaka wajen zuwa su gudanar da wannan al'amura, mu ne muku godiya baki ɗayanku. Yadda waɗannan ƙwararrun likitoci suke faman taimako dandanan da ka zo a yi maka abin da ya kamata.
Malam Muhammad Garba kenan a yankin karamar hukumar Tarauni. Shi kuwa Honorable Mustapha Salisu Musa Fernandes, bayan kammala kaddamar da takararsa ta majalisar jiha na Taraunin a ƙarƙashin tutar jam'iyyar PRP, mun ji shi yana bayyana cewa irin abin da ya gani daga mutanen Tarauni ya haska masa cewa lallai wannan takara ta al'umma ce.
Kuma ba na tunanin a ƙaramar hukumar nan ta Tarauni akwai wani mace ko namiji da zai iya zaɓen wata jam'iyya in ba jam'iyyar nan tamu ba ta PRP. Domin idan ka duba, ai an daina cinikin bayi. Ya za a ce ciyaman na local gamman a yanzu haka an kada shi fa da ƙuri'a mai yawa a baya, amma saboda an maida mutanen ƙaramar hukumar Tarauni ko ba su san daɗin mulki ba ko ba su san 'yancin kansu ba, sannan wai yana kan ciyaman ɗin, wai kuma yana takarar majalisar jiha. To kaga ai wannan akwai rainin wayo a ciki. Wannan shine ɗaya daga cikin dalilin da ya saka na fito wannan takarar, kuma wannan runduna tamu ba wanda zai iya tare ta da yardar Allah. Ni Tarauni a hannuna take gaba ɗaya, blueprint ɗin da na shirya mata, domin shi kansa kasafin kuɗin da ake ba ƙaramar hukumar Taraunin a lokacin da aka yi sanso, ai zaka ga cewa ba mu ba da numbers ɗin da ya kamata mu bayar ba.
Honorable Salisu Musa Fernandes kenan, ɗan takarar majalisar jiha na Tarauni a jam'iyyar PRP. A koda yaushe dai ana maganar bawa mata da matasa dama cikin harkokin siyasa domin damawa da su, wanda wannan ta sa Kano Women Political Forum, wato ƙungiyar asasa siyasar mata ta jihar Kano, ta yunkuru domin samar da wani sauyi mai ma'ana game da goban mata a wannan jiha. Har ma shugabar tafiyar Farfesa Maryam Mansur Yola take yi wa mahalarta taron da suka yi a ƙarshen makon jiya kenan jawabi akan manufa da kuma irin fatan da suke da shi a siyasa.
Ita wannan ƙungiya asalinta da ta fara ne da Kano Women Professional Forum. Professional Forum ɗinnan ana nufin mata ma'aikata waɗanda suke akwai malaman asibiti, akwai malaman makaranta, akwai lauyoyi, akwai likitoci, akwai 'yan kasuwa. To daga baya sai muka yi tunanin idan muka ce za mu tsaya a haka, ƙungiyar ba za ta samu buɗuwa ba yadda ya kamata. Sai muka yi tunanin ka taho da tafiyar APC domin mu gabatar da shugabancin wannan ƙungiya. Kowace ƙaramar hukuma muna da shugabanci na mutum uku uku, sannan kuma muna da ƙungiyoyi na ƙabilu daban-daban, su ma kowace ƙabila muna da mutum uku uku. Haka zalika masu buƙata ta musamman, kowanne muna da mutum uku. To kun ga kowace ƙungiya tana da wakilci na mutum uku a nan. Mu nuna musu cewa ga manufar.
Farfesa Maryam Mansur Yola kenan, shugabar ƙungiyar asasa siyasar mata ta jihar Kano, wato Kano Women Political Forum. Kafin mu naɗe tabarmar shirin, sai mun leƙa kasuwar Kantin Kwari, wacce muka ji wani taron gangamin yin godiya ga gwamna Ganduje da shugabancin KNUPDA da ƙungiyar ƙananan 'yan kasuwa da ke ƙofar gidan labaran suka shirya ƙarƙashin jagorancin Tijjani Hashim, bisa yadda suka ce an taimake su wajen ci gaba da zaman teburan su a wajen da suke kasuwanci.
Bayan kowannenmu Allah ya sa mai girma gwamna an sa mana teburanmu, kowa an ba shi tebur ɗinsa ya biya tebur ɗinsa. Aka zo aka sa mana tebura a kan titi a gaban teburan. Muka garzaya wajen hukuma mai share idanu, hukumar KNUPDA. Take aka turo, aka zo aka yi removing ɗin wannan tebura. Saboda haka shine muke yabawa babanmu mai girma Kadimul Islam gwamna, wanda ba abin da za mu ce illa Allah ya kawo mataimakinsa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna dore akan wannan, domin wayannan mutane akan wannan abu da yake doso mu na albarka, shi mai albarka zai tafi kuma dan uwansa mai albarka ya taho zai kama. Saboda haka suke so su ga wannan abu ba mu kai gaci ba.
Alhaji Tijjani Hashim kenan daga kasuwar Kantin Kwari a jihar Kano.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, a madadin Nasir Salisu Zango da ke jagorantar shirin da dukkanin abokanan aiki Salisu Baffayo, Adam Suleiman, Abdullahi Lawal Alhatu, Zulaihad Yusuf Ajida, Umma Suleiman, Ibrahim Ishaq dan uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku a huta lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.